Yana tare da ku. To ita wannan ma'iyya din, wato akwai maganganun malamai da yawa akan ta, ba yanzu ne mahallin tattauna ta ba, so muna da lokuta na gaba da za mu yi magana akan ta. Amma dai ma'iyya, idan an ce Allah ya tare da kai, to abin da malamai na baya suke cewa a dai wasu masaloli irin wannan da ayoyi da hadisai da suka zo irin wannan, irin su huwa ma'akum aina ma kuntum, ko ma yakunu min najwa salasin illa har zuwa ƙarshe. To duk za mu ji abin da suke cewa, wato malamai sun rabi a kanta. Malaman farko suna cewa Allahu a'lamu bi muradihi. Ina fatan gane. Allahu a'lamu bi muradihi. Wannan shine mai tafwidi. Malamai na biyu kuma sai su tawili. In an ce huwa ma'akum, sai a ce bi ilmihi. Tawili ne. An gane ko? Zaka ji masu cewa ka ai tawili, ka ai tawili, abin da ya zo bila tawilin wala ta'dilin wala kaza wala kaza. Amma da an ce to yanzu ya za a yi da ma yakunu min najwa salasin illa huwa ma'ahum ɗin nan, sai a wannan bi ilmihi ne. Sun manta kuma sun yi tawili a wannan lokacin. Shi Allah bai ce bi ilmihi ba. Ba inda Allah ya ce bi ilmi, ba inda Annabi ya fassara bi ilmihi a nan wajen. Ba inda Allah ya faɗa ba, sai a ai qarina, wa ya gaya ma qarinan nan? Qarinan nan a ina ta zo? Kuma waye ya gaya ma cewa kai amfani da qarina ma a cikin karatu? A ina ka samu wannan karatun? Saboda irin wayannan abubuwan gujewa wasu al'amura ne wanda kuma dole a faɗa cikin su. Tunda akwai ayoyi, akwai hadisai, Baihaƙi Allah ya masa rahama ina faɗa a cikin littafinsa mai suna Al-Asma wa Sifat, yana cewa akwai hadisan da ba yadda zaka yi, dole sai kai tawilin su. Dole duk tashin hankalinka sai tawilin su. Yanzu misali hadisin da yake cewa wato idan mutum yana sallah kada ya kaki ya tufa a gabansa, fa inna Allah qibala wajhihi idza salla. In kai kaki ka tufa a gabas, to Allah qibala wajhihi idza salla. To shikenan, duk ma mu ƙyale ba tawilin. Fa inna Allah, ko ba ta ka ce ikon Allah ko wani abu, a Allah ne haka ne. To masallatai ne a unguwan nan, to duk an yi tofi ya zama to ya abin kenan. Shi sa nake gaya mana dole hanya mafi zaman lafiya shine wannan hanyar ta malaman nan guda biyun nan, kaka tsallake su wallahi. Wa kullu ma jaa bi nassin yuhimu awwilhu aw qul fihi rabbi a'lam. Wannan shine abin da malaman suka gaya mana. Duk abin da ya zo da lafazi wanda yake mai wahami, hanya biyu ce, ba ta uku wallahi. Ta uku nan bata ce, ta uku bata ce. Yawwa, na farko wato tafwidi, kawai ka ce Allahu a'lam bi muradihi bi zalika, shikenan magana ta wuce, ka wuce wannan gurin. Yawwa, amma an kace a'a zaka bi tafsili, sai ka ɗauko irin wa'annan abubuwan da sauransu. Akwai fa al'amura ba. Alƙali Iyad 544 da su yana faɗa a cikin sharhin Sahih Muslim cewa wato irin wayannan ayoyi duk malaman musulunci sun ittifaki, duk malaman musulunci, amintum man fis sama'i, dole sai kai mata tawili. Wannan ittifaƙin malaman musulunci ne, sai dai daga wani addinin za a shigo, amma malaman musulunci sun haɗa akwai tawili a wannan ayas da ayoyi makamantansu, dole akwai tawili. Sauran kace amintum man fi sama'i, yanzu misali in kace fi harafi ne na zarafi. Yanzu ga muna hannu fil masjidi, muna cikin masallaci, a haɗa binal masjidu min kulli janibin. Masallaci ya kewa muta ko'ina, akwai sama, akwai ƙasa, akwai gefe dama, hagu, da'un, gabas da yamma. Ko jihatu sitti kenan, wanda mai dahawiyya, aqidatu dahawiyya, wanda zaka ji yan izala duk sun rikita aqidatu dahawiyya, wallahi ba ta bace ba, wallahi ta mace. An gane ko? A cikin aqidatu dahawiyya yana cewa la tahawihil jihatu sitti kasa'ir mubtada'at. Shi Allah jihohin nan shida, sama da ƙasa da dama da hagu da gabas da yamma, la tahwi, ba ta kiyaye Ubangiji. Domin shi Allah ai shine muhidu bi kulli shay'in muhidun, shi mai kewaye komai ne, to fa kaifa yuhadu bihi? Saboda haka zaman ka lafiya, ɗauko abin da magabata suka tafi a kansa. Allah saka wa Ibn Hazmi, ina da littafi, an gane ko? Idan ka duba farkon Muhalla za ga ya ware littafi na aqida ta Ahlus sunna na gaske, ba Ahlus sunna na wasan yara da ake a yau ba. Za ka duk ya kawo irin wayannan abubuwan, ya faɗi yadda malaman musulunci suka tafi akan wannan, ga ma'anarsa ga sauransu. Amma ba zancen ka ce wai ai kawai in an ce hannun Allah hannu ne kawai, ba wata magana. Ana ba san wannan karatun ba, sai da suka fara fitowa suka fara bayyana wannan. Amma aqida mun sani cewa da ka wani yana cewa Allah yana da fuska, yana da hannu, yana da waye, to wannan mujassimi ne kai tsaye, ba wata magana.
Wannan shine abin da muka sani. Shi yasa Ibn Khuzaima da ya littafa mai suna Kitabut Tauhid, aka samu Fakhruddin Razi da ya biyo baya, domin shi Fakhruddin Razi 606 rasu. Da ya zo me yake cewa? Yake cewa Ibn Khuzaima ya shiga ɓangaren da ba nasa ba. Shi malamin hadisi ne. Man sauran ma da cewa sahahu Ibn Khuzaima, rawahu Ibn Khuzaima, amma wannan ba fannin sa ba ne. Da ya shiga me ya faru? Fahar Razi ta ce ya kira littafinsa da Kitabut Tauhidi, kamata ya kuma kira su Kitabu Shirki, saboda abin da ya rubuta a cikin littafin, har da wasu suke ganin kamar kayan gabas ne shi. Saboda haka lalle zama mu lafiya ƴan uwa, hanyar nan bici yawwa. Wa kullu nasin awhama tashbiha awwilu aw fawwid wa ram tanziha, shikenan kawai hanya biyu, tawili, tafwidi, shikenan sai ka zama tafwidi, Allahu alamu bi muradihi bi zalika. Wanda sai ai ba wata magana, duk abin da Allah ya faɗi a Qur'ani tabbas kowa ya san shi, akwai shi, ba wata magana. To shikenan, fassara mana alif lam mim, alif lam mim sad, karanta mana me ma'anarta. Kafin ya in sad ya take, me ma'anarta? Tuni suna nan ga suna a Qur'ani. Akwai ba ya kai Allah ya faɗa ba cewar ga sunan wa ukhra mutashabihat, wasu daga cikin wa'annan ayoyin mutashabihat ne. To ta zaka zo ka ce a kawai da an faɗa nasi ya zo haka yadda ka kawai? To kuma yanzu ina da magana kamar yadda Gazali ya magana, ya ce to in an ce saman nan da ake magana a nan Allah yake, to wai shin ita tururuwa ina ne samanta? Kai yanzu kanka ne a sama ko kace hango kace nan ne nan ma alaka huwa sama'u. Tururuwa kuma kanta ina kallon nahiyar ta kalla, ita kuma nan ce samanta. Saboda wato abubuwan suna da girma, suna da faɗi. Shi za zaman ka lafiya, ka bi tafarkin magabata, ka zama lafiya. Amma ka ce kai sai ka yi kaza, sai kawai kaza ake nufi, kaza ake nufi. Wannan akwai ayoyin da da yawa zaka ji an faɗi wani abu mai kama da irin wannan. Yanzu kamar misali, ai kowa muna ji ana cewa naqatul lahi ko? Yanzu naqatul lahi nan bari ku ji. Wallahi yadda mutanen nan suka ɗauko duk abin da suka ɗauko sai su jingina zuwa ga Ubangiji, sai ai Allah ne faɗa haka. To da naqatul lahin nan akwai sifa a jikin ɗan adam mai suna naqatu. Za su ta wannan naqatun nan ita ma sifa ce ta Allah, ba wata magana kaza kaza da sauransu. Bayan ko idafa ce, duk mafi yawan abubuwan da muke ji wannan idafa ce ta tashrifi, ta ɗaukakawa da girmamawa. Amma a sai a ɗauko sai a ce ai kaza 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 da sauransu. A duk wannan ƙyale. Eh, duk irin wannan. A to yanzu misali in ka ce gaba za ka dinga irin wannan duk ayar da ka gani a Qur'ani ko duk lafazin da ka gani a Qur'ani an jingina zuwa ga Allah, a ce kawai shikenan. Yanzu ai kaga ga shi nan akwai ayoyin da ba za ka iya jingina su zuwa ga Ubangiji ba, dole kai tawilin su. Ko kamar irin ayar da ka faɗa ko wa makaru wa makara Allah wallahu khairul makirin, ko ba haka ba? Ko kuma Allahu yastahzi'u bihim. Ka taɓa jin wani addu'a ce ya makiru ya mustahzi'u biya mun buƙata na? Ka taɓa ji? To kuma sai a ɗauko sai abin da aka ga dama za a yi. Shi sa dole yanzu misali da hadisin da ya zo cewa idan bawa na a tani yamshi a taitu har wala, in ya to min yana sassafa ni zan to musu a guje. Yanzu Allah ne ya to a guje? Wannan sifa Allah ce? Kuma ka ce a duk abin da ya zo sai an tabbatar wa Allah shi, wannan ba shine matafiyar magabata ba, ba shine matafiyar magabata ba. Kuma wallahi bari in gaya muku jama'a, yau da a ce wannan sabon abin da su suka zo da shi, inda a ce misali wato yadda suka ɗauka hakan haka ne, ai da tun a zamanin Annabi sallallahu da an sami kafiran da za su zo suna ƙalubalantar manzon Allah. Ai mun ji ba nan mun karanta maganar da Ibn Zu'ara kafin ya musulunta yayi ba, cewa zai kura Annabi akan maganar innakum wa ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannama antum laha waridun. Sai ai an bauta Annabi Isa, an bauta Uzairu, an bauta mala'iku. In dai haka ne to shi ma ya kamata a shigar da su cikin azaba. Aka yi musu to ai ku larabcin na kuma ya fita da kanku. An ce innakum wa ma ta'buduna ma ligai da aqil su ake magana. To kaga irin wa'annan abubuwa to su ne za su ga an ce nan alama faratu fi jambillahi, nan kuma an ce yadullahi fawqa aydihim, ko nan kuma an ce wato gashi nan abubuwa da yawa. To ina zaka sami irin wa'annan abubuwa? Saboda haka in ka ce kai duk abin da kawai dan kaga sifa a jikinka da an faɗa kawai shikenan wannan sifar lallai haka take irin wannan, ka shiga matsala. Yanzu ba Allah ya faɗa mana Qur'ani ba, Allah ya ce al-batilu sai min bayni yadayhi. Da Allah wa ya taɓa ganin yadayhi Qur'ani, hannayen Qur'ani? Ai a bisa wannan fasara ta su ya kamata Qur'ani mu gan shi da hannaye, ko ba haka ba? Sai a ce lahu yadun kawai Wanda mu ma laysa ka misli aidina, ko ba haka suke yi ba? Ya kamata Qur'ani mu gan shi da hannayensa, amma haka ba haka ba ne ba. Saboda da Allah mu yi wa kanmu kiyamul laili. Shi sa wato wannan yana daga cikin irin matsalar da muka samu mu magabatan mu suna da littattafai na tauhidi wanda ake karantawa a zauri. To sai zaman to duk mun yi ba da baya akan su. In ka shiga za ka karanta tun daga Aujali, an san Aujali ko? Aujali, irin su Qawaidi, irin su Hayatul Islam, irin su Jawharatut Tauhidi, irin su Nazmus Sugura, Nazmul Kubra, Nazmus, ga kuma ga Matan Sunusiyya, an gane ko? Ga Jawharatul, ga Nazmul Kubra, wanda shine kamar matsayin Mukhtasar Khalil a cikin fiqh. Shi duk wannan a zauri ake karanta shi. To amma yanayin da muka samu kanmu a ciki, mun ba da baya, karatun ba a yi. To shi zanto kawai sai wasu suka zo mana, suka ƙwace yara, suka ce to ku zo karanta, ku zo a karanta muku Kitabut Tauhid. To tauhidi ba wallahi yana cikin littafin malaman. Mun kada ko Ibn Ashir kaɗai, Ibn Ashir namu wannan ke karantawa, ɗauko muqaddimarsa kaga inda ya zuba karatun tauhidi sosai tsantsa. Ta bayo duk da muka bari, sai kawai wasu 'yan hanya suka zo, an gane, me kuma mu je tasha mu hau mota, sai muka same su a hanya, suka zo suka ɗauke mu. Shine matsalar ta farba.